Wasan gaba guda uku na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ci gaba da mamaye ƙwallon ƙafa a kakar wasa ta bana, inda suka zira ƙwallaye sama da guda 90 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙasashensu. Robert Lewandowski ya zira ƙwallaye 42, sannan ya taimaka an zira ƙwallaye guda biyar. Lamine Yamal ya zira ƙwallaye guda 15, ya taimaka an zira ƙwallaye guda 18. Ɗan wasa Raphinha ya zira ƙwallaye guda 33, ya taimaka an zira ƙwallaye 24. A nan kuma an bayyana cewa babu wani abu da ya sauya. Tabbas ɗan wasan baya Trent Alexander-Arnold zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Kyle Walker da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tabbas za su rabu a kasuwar musayan 'yan wasa ta gaba. An bayyana cewa ko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ba ta da niyyar siyan shi akan yarjejeniyar dindindin, Manchester City da Walker ba za su ci gaba da aiki tare ba. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana da batun siyan ɗan wasa Walker, amma za su yanke shawara a kan siyansa bayan naɗin sabon darakta a ƙungiyar. An bayyana Manchester City ta riga ta fara aiki da tsari a kan sabon jadawalin 'yan wasan bayanta na gefen dama a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda aka tabbatar da cewa ta haƙura da aiki da Walker. Haka zalika, a nan ma an tabbatar da cewa a yau an yi tattaunawar farko tsakanin wakilin koci Hansi Flick da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona don tattaunawa akan sabunta kwantiraginsa, wanda zai iya zama na shekara ɗaya da ƙarin shekara ɗaya a matsayin zaɓi. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na duba yiwuwar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Rasmus Højlund. An bayyana cewa ɗan wasan gaban yana tunanin komawa ƙasar Italiya da ci gaba da taka leda.